Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam, Yusuf Zaman. Yau kuma kai ne a wurin shakatawan nawa?
He wallahi, honorable, ni ne nan yau na ce bari in kawo maka ziyara.
A lallai kam ka kyauta. Wannan ziyara haka ta bazata? A marabanka da zuwa, marabanka da zuwa. Ni dai da ganin ka a gidan nan nawa, na san cewa lallai lallai Yusuf Zamani da akwai wani labarin a ƙasa. Me yake faruwa ne?
Honorable, ka san da ni na hannun daman ka ne. Kuma da ni aka yi dukkanin fafutuka kafin ka hau wannan kujeran na ciyaman ɗin.
Kwarai kam haka ne, Yusuf Zamani. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ni kaina na san haka. To amma me ya kawo wannan maganar?
Ha kawai dai na yi magana ne saboda yanayin abin da ya kawo ni yana da kyau in ƙara tunasar ka.
Ka ƙara tunasar ce da ni me ni kenan kake nufi? Eh, Yusuf Zamani.
Na ƙara tunasar shi da kai matsayina a gare ka mana.
Kai ma banda abinka, ai na san matsayinka a gare ni. Yanzu dai ina son ka faɗa min me ya kawo ka ne?
Honorable, ka san sallah ta gabato. To da kwaran kwaza mana da komai ne. Shi ne na yanke shawara na ce to bari in zo tunda ina da uban gida ko zan dan samu dan wani abin da zan dan samu abin da zan yanka ni ma mu dan kwahi dabge a gida.
Ayya Yusuf Zamani, ai ka makara. Ɗazu ɗazu nan na gama raba raguna. Yanzu ga baki ɗaya na riga da na gama fitar da dukkanin wani abu da zan yi kyautansa. Yanzu babu wani abu da ya rage min.
To honorable, ai babu damuwa. In babu rago ai ba za a rasa ka gane dai.
Me na gane? Ni ban gane komai ba sai ka faɗa min.
Ina nufin dai na san ai ba zan rasa yan kwabbai ba. Zan dan samu wanda zan dan yi hidindimu ni ma ko.
Eh, yanzu dai kam ni ba kuɗi a jikina. Amma dai sai dai ka koma, idan ya so nan da kwana 2 ka dawo, in Allah da za ka same ni. In ya so kafin ka dawo zan tanada maka abin da ya dace da kai.
Ha ranka shi daɗe, ni yanzu nake buƙata. In dai zaka bani ka bani kawai.
Alfarma fa ka zo nema wurina, ba fa dole ba ne, ba kuma bashi kake bi na ba. Tunda na ce ka koma nan da kwana 2 ka dawo, kawai ka je nan da kwana 2n ka dawo.
Ba ranka ya daɗe, haka fa da karamar sallah na kace in je in dawo kwana 3. Na dawo ban same ka ba. Sai bayan sallah da sati 2 na same ka. To wannan karan ba na same ka har ya kamata ka duba ni.
Yanzu kana nufin na ce ka je ka dawo nan da kwana 2n ba za ka je ka dawo ba? To shikenan, ka fita min daga wurin shaƙatawa, kada ka sake ka ƙara minti 5 a wurin nan. Idan kuma ba haka ba sai na ɓata maka rai, sai na sa masu gadi su ma wulaƙanci.
Haba ranka ya daɗe, kai ne ba ke cewa mu ne yan barandanka kuma mu ne na gaban gohinka, kuma za ka sadaukar da komai a gare mu, kuma yanzu ga ya za ka dinga korana daga gidanka.
Eh to ai za ka yi min taurin kai ne. Ka zo neman taimako na ce babu a wuri na yanzu, ka je ka dawo nan da kwana 2. Ai ba a abu dole, ba a yin dole. Kawai ka tafi nan da kwana 2n ka dawo.
Da kwaran kwaza ni ba zan tafi ba, kawai in za ka bani ka bani rabona tun yanzu.
Na baka rabanka tun yanzu? Oke, akwai ma rabanka a wurina? To shikenan, ba zan taimaka maka ba, ba zan baka komai ba. Ka fita min, idan kuma baka bai zan kira masu gadi.
Haba honorable, ba sai ka kira masu gadi ba. Na ji zan fita maka daga gida, amma wallahi ka ci bahi. Wallahi na je na bata sunanka a cikin gari. Ehe,